أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka, muna roƙon Allah karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Ibadodi da muke gabatarwa cikin wannan wata mai albarka, Allah ka karɓa mana. Allah isa su zamanto su ne sanadiyar tsiran mu gobe alkiyama. Yan uwa, a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, jiya na ɗan yi wani ɗan tsokaci kaɗan, amma daga ƙarshe sai na ga wato ya sauka daga kan Facebook ɗina. To shi yasa sai na ga in ƙara maimaita shi saboda mahimmancinsa. To ban san yadda aka yi ba, ko na yi delete ɗinsa ne gurin da in na gama zan yi sharing ne haka gurin tab ɗin da na danna. Shi yasa saboda mahimmancin saƙon kuma na ga ya kamata in maimaita shi, duk da yake wannan kafin in zo in yi karatu ne daga baya. Insha Allahu zan zo na yi karatu daga baya, zan kuma tattauna mas'alar. Sa'annan kuma akwai littattafai waɗanda na tanada zan haska wa jama'a su gani insha Allahu bi idnillahi ta'ala. Wannan na haka ba kai tsaye ba ne shiga cikin wannan mas'alar, kamar sharar fage ne ko ka ce tahriru mahallin niza, saboda na ga yanda maganar prop ta tada ƙura, wanda wa'yansu daga cikin waɗanda ba su da alaƙa da ilimin hadisi cikin 'yan ɗariƙa, lamin ƙaribin wa lamin ba'idin, suna sa baki suna ƙara rikita al'umma, wanda sila shine prop, sila shine prop shi ya janyo. Kamar yadda na faɗi cewa prop ya ji tsoron Allah, wannan shine mataki na farko, ya ji tsoron Allah, kada ya kasance silar sa wa jama'a shakku game da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda wani abu da yake ganin ƙila ko ya karanta shi, ko ya fi kowa saninsa, ko ya fi kowa fahimtarsa, ya jefa wa al'umma shakku cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa na faɗa haka shi ne, duk wanda ya ji wa'annan zantukan na Prof ta hanyar ƙirƙiro wa'insu alfaz wanda su malaman ba su yi amfani da su ba, shi ya amfani da su ta hanyar ƙoƙarin jefa shakku game da hadisai, kamar al'umma suna bautata wa Allah da wa'annan hadisan kenan da babu tabbas. Dukkanin wanda ya saurari zancensa, saƙon da ke ciki kenan. Wannan illa ne, illa ne, saboda ya dogara da cewa ya karanta a cikin ilmin mustalahil hadis cewa akwai abinda aka yi taqsim hadisai, akwai qat'i thubut, akwai zanni thubut. Bisa ƙa'idar ya karanta, wanda hatta wa'annan kalmomin suna buƙatan a yi tahririnsu wa'annan kalmomin. Dan azancensa sai na fahimci kamar shi a fahimtarsa idan an ce zanni shine ana da shakka game da shi, babu tabbas. Dukkanin wanda ya saurari zancensa abin da zai fitar da shi na natija kenan, kamar ba tabbas annabi ya faɗa, kaga shakku kenan, ana da tantama.
Cewa manzon Allah ya faɗa ko kuma bai faɗa ba. Haka kuma kalmar subut da aka yi bayaninta, ita ma ya kamata mu yi tahririnta. Kamar yadda na fahimci abin shine, wato kamar ma ai ba a da tabbas, shakku ne ba. To kaga wannan sai ya bayu sai al'umma su fahimci kamar suna addinin Allah ne da wayannan hadisan bisa shakku. Kaga ta nan ɗin Qur'ani zalla, ko in ce ƴan Kala Kato ko ƴan tatsini, kaga sun samu ƙofa kenan su ma na sukan hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda hatta kalmar zannu da waɗannan malaman suka yi amfani da ita a nan, duk da cewa ba shine asali ba, wannan taqsimat ɗin duk gaba ɗaya ba shine asali ba. Kamar yanda Allah ya saka wa Prof. Sani Rijiyar Lemo da alkhairi, yayi bayanin wannan abu. An gane ni karkari abin da zan yi kawai shine ba wai ƙarin bayani zan ba kawai, a'a, in haska littattafai in ringa nuna wa al'umma kawai, ni abin da zan yi kenan. Haka duk wani bayani ya riga ya gama. To kaga kalmar zannu a nan kamar akwai rashin fahimtar ta ma, kamar suna ɗaukanta kamar ai kawai ba a da tabbas ne, shakku ake yi, tantama ake yi, annabi ya faɗa ko bai ce ba, tantama ake yi, duk da cewa ba shine asali ba. Kaga wannan yana da kyau mutum ma kamar ya fahimci ma menene kalmar zannu ɗin ma, wani irin zannu, shin azzannu rajih ake nufi wanda aqrab ila al-yaqin? Sa'annan in ma an ɗauka shi ɗin ake nufi, to ai akwai zantuka na malima akan khabarul ahad al-muhtaffu bil qara'in, shi kuma bi manzilati al-yaqin shi ma. Kaga mas'ala ce wacce sai ka shige ta, sai ka yi tahririn ta, ka daƙaƙa. Don koda khabarul ahad ne, in aka samu khabarul wahid al-muhtaffu bil qara'in huwa bi manzilati al-yaqin shi kuma, wanda duk malama sun tattauna ma a haka. Amma kawai ka zo ka saki abin kai tsaye kawai, wannan sai ya janyo jama'a su ringa shakku, a bawa ƴan Qur'ani zalla waɗanda suke cewa su ba su yarda da hadisai ba ƙofa na sukan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sa'annan a sawa al'umma shakku da tantama, ashe addinin ma da suke babu tabbas kenan. Yasa kwata-kwata wannan bayanin ni ban ga mahallin yin sa ba, kuma ba abu mai amfani zai janyo ba. Kuma kamar yanda Prof. Sani Rijiyar Lemo yayi bayani wannan, komu wallahi ni karan kaina da nake ban kai ɗalibinsu ba, wallahi karanta wannan abin da na yi ya fi shekara 15. Sanin wa'annan abubuwan da na yi ya fi shekara 15, ni da ban kai ɗalibinsu ba, wallahi ya fi shekara 15 sanin cewa akwai qat'iyyus thubut, akwai zanniyyus thubut, akwai qat'iyyud dalala, akwai zanniyyud dalala, duk wa'annan wallahi na fi shekara 15 da sanin cewa wa'ansu malama sun yi wannan magana. Kuma yanda ake faɗi ba shine asali ba, wanda kuma akwai zantuka su karan kansu da suke faɗin wannan, ba kowane zannu suke ɗauka a wannan wajen wai su sa'a kamar shakku ne, ana tantama ne ma, kamar ba a gamsu ba kenan. Yanzu mutum yana bautata Allah kenan da hadisai ba bisa tabbas ba, ƙila wa ƙala kenan. Wannan bai kamata ba. Shine wannan nasiha ce ta farko kafin in zo in karanto abubuwan da ringa nuna littattafai ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Bayan sawa jama'a shakku game da hadisan manzon Allah cikin wannan bayanin na farko, na yi bayani nace kuma akwai rikita jahilai, wanda yanzu zan danna. Akwai rikita jahilai. Ɗaya daga cikin yaran prof ɗin ai Wanda Prof ya ce suna tare da shi, shine wani da yake Bauchi yake zage-zage. Dan wannan ni ban ɗauke shi mai hankali, wallahi mahaukaci nake kallon sa. Wallahi shine magana gaskiya, mahaukaci ne. Don ko kwanan nan yayi wata magana, tunda nake ni ban taɓa jin wannan maganar ba. Kuma wannan maganar koda da wasa, wala ahli sunna wala ɗan bid'a, ba wanda ya rubuta ta a cikin littafi. Wala ɗan bid'a wala ahli sunna, tunda nake ban taɓa jin ta ba wallahi. Wala a rubutu cikin littattafan ƴan bid'a, wala a rubutu ballantana ma cikin littattafan ahli sunna. Yayi ta kuma a kwanan nan. Kisa ni wannan mahaukaci ni na ɗauke shi. Kuma hatta abubuwan da ya ringa karantowa na malama sun ce kaza, sun ce kaza, to kaga waɗannan malaman da yake karantowa suna da magana akan abin da ke cikin Bukhari da Muslim su, ko da akwai khabarul wahid din a ciki, akwai kallon da suke masa. Shi yasa wato mas'ala ce wacce ma ko da ma za ma ka tattauna ta, to sai ka yi tahrir nata, ba kawai zuwa za ka yi ka harbo ta ma cikin al'umma ba. Wanda cikin waɗannan zantukan da shi wancan mahaukacin yake karantowa, malaman karan kansu sun haɗu sun yi ittifaki, ko da akwai khabarul wahid cikin Bukhari, to tunda al'umma sun haɗu sun karɓe shi, to wannan bi manzilatil yaqini kenan. Hakan nan cikin Muslim, malaman da yake karanto wa'annan shubuhohin nasu, kaga wannan prof ya rikita wannan jahilin kenan, ta nan fuskar ya rikita shi. Sai kuma gashi ya ɗauko zantukan malaman da suke kan wata magana daban, suna magana ne akan ilmin wannan ilmul jarh wa ta'dil, cewa wannan mas'ala ce ijtihadiyya, sai kuma ya ɗauko ta, sai yake so ya ƙaƙaba da wannan zantukan, bayan kuma su malaman suna da abin da suke nufi da wannan abubuwan da suke faɗi, shi kuma bai sani ba kwata-kwata. Shi yasa na ce to ta nan prof ya ji tsoron Allah, zai sa wa al'umma shakku game da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan sa shakku da zai yi kuma zai rikita jahilai. Wanda kamar yadda na faɗi, shi wannan gaskiya ni ban ɗauke shi mai hankali ba. Wallahi kallon da nake masa kallon mahaukaci nake masa. Kamar yadda na faɗi na ce a kwanan nan ma ya faɗi wani abu tun da nake wala littafin bid'a ballantana na sunna ba wannan maganar, amma saboda mahaukaci ne ya zo ya zauna yake faɗinta, ga ta kuma za ku ji ta kafin in je in danna shi ku ji bayanin da yake.
Iyayen Annabi Muhammadu itikadin mu sun fi duk ɗau iyayen manzo Allah. Iyayen Annabi Muhammadu itikadin mu sun fi dukkan annabawa, saboda su iyayen annabawa ne. Wannan shine itikadin, ba wani koyo ya kai.
Kai kai.
Dukkan sun fi dukkan annabawa duka iyayen Annabi Muhammadu. To kaga kana magana annabawa sai kai kuma ka hararo yanzu ya rage maka, sai ka fara tunanin ya muke ganin girman su. Na huɗu, iyalan gidan manzon Allah. Na uku, iyayen manzon Allah. Iyayen Annabi Muhammadu itikadin mu sun fi dukkan annabawa, saboda su iyayen annabawa ne. Wannan shi ne itikadin, ba wani koyo ya kai. Dukkan sun fi dukkan annabawa duka iyayen Annabi Muhammadu. To kaga kana magana annabawa sai kai kuma ka hararo yanzu ya rage maka, sai ka fara tunanin ya muke ganin girman su. Na huɗu, iyalan gidan manzon Allah. Ala baitin nabi kuntum wa tabal maduli fikum wa tabar risa'u ana hasanu malhikum fa idza nutu alaykum.
Na'am, da Allah ku ɗan yi haƙuri, akwai yara waɗanda na ɗan kora saboda hayaniyarsu yana kan shigowa, ɗalibai ne. To za ku ji ina gaya muku.
Iyayen manzo Allah, iyayen Annabi Muhammadu, itikadin mu sun fi dukkan annabawa.
Kaji wata magana ko?
Saboda su iyayen annabawa ne. Wannan shi ne itikadin, ba wani koyo ya kai. Dukkan sun fi dukkan annabawa duka iyayen Annabi Muhammadu.
To kaga wannan banda mahaukaci, wallahi ba wanda zai faɗi wannan maganar. Kuma wannan maganar ba za ka same ta wala a littafin bid'a na malaman su ba, ballantana kuma littattafai na malaman sunna. To irin waɗannan mahaukatan wanda prof ya koro wa al'umma su, da su yake amfani gurin rikita al'umma da sawa al'umma shakku game da addininsu. Zan kuma danna muku inda za ku ji prof da kansa ya ce yana tare da wannan. Kaga wannan maganar da ya faɗi kamar yadda ai na faɗi, wala a littafin su na bid'a wala a littafin sunna babu wannan maganar, cewa wai iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi sun fi dukkanin annabawa, dukkanin annabawa. Annabi Ibrahim, inna lillahi wa inna ilaihi Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim fa Abul anbiya'i, baban annabawa duka. Annabi Musa, Annabi Isa. To kaga wannan bandan mahaukaci da kiki, wallahi ba wanda zai furta wannan abu. Haka suke. To wannan haddashi wai a sa baki, wannan haddashi a sa baki. Tsaya ku ji prof ya ce yana tare da shi yanzu yanzu.
Kuma da yake an yi shekaru ana masu rudud, akwai yan uwa na tare da ni wanda na san rudud ɗinsu gare shi, irin su Malam Abu. Kuma da yake an yi shekaru ana masu rudud, akwai yan uwa na tare da ni wanda na san rudud ɗinsu gare shi, irin su Malam Abul. Kuma da yake an yi shekaru ana masu rudud, akwai
Ku yi haƙuri, wannan ina jin da nasa bai kai har ƙarshe ba, amma sunansa prof ya kama. Ya ce mala wannan ɗin da ya wannan ai maganar, kuma da su ake amfani gurin sawa al'umma shakku cikin addini. Tsaya kuma ka ji wata magana da yake yi, shi dai wannan wanda na danna shi kuka ji yanzu.
Ɗalibi da ƙasar Morocco yanzu haka.
Tsaya ku ji wata magana da
To, Idris, don Allah, menene mawkifinka akan wa'azin da Shehu ya mana yau?
Gaskiya yau Shehu ya yi wa'azi mai zafi, maganan gaskiya.
To me mawkifinka kai?
Muna jinjina wa Shehu irin ƙwararren binciken da ya gudanar akan matsala ta istiwa'in Allah da kuma tajsimin Allah subhanahu wa ta'ala da ake samu wasu aƙidu suna ba aƙidan Ahlus sunna ba, saɓani aƙidan mu ta Ahlus sunna da ash'ariyya.
Me mawkifinka? Masha, ya haƙuri, kan da muke, ya haƙuri, Malam Idris, Malam Idris, kan da muke, Malam Idris, salamu alaikum. Salamu alaikum. Kaman kan da muke masu Shehu Nuruddin da sauransu.
Sai kuma akwai
Kai kuma bari mu maka haka, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Menene mawkifinka?
ina ba shirin shawara
Me mawkifinka?
a matsayin shi na ɗan uwan gwagwarmaya kuma mabiyi ɗarikan mu ta sufaye, yana ba shi shawara da Allah duk wani maudu'i da zai yi a nan gaba da kuma wannan maudu'in ma da ya gabatar, don Allah Shehu ya kula ga bin tafarki na magabata, musamman shugabannin mu sufaye irin su al-Imam al-Ghazali da makamantansu haka, akan domin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da irin fassarar da suka musu, domin gaskiya Shehu ya yi wani abu da ba mu ji daɗin sa ba a tafiyar mu na sufaye. Shi ne al-Imam al-Bukhari ya ce wannan hadisi yahudanci, kuma Shehu ya ce ba kowane hadisi suka yarda da shi a cikin Sahih al-Bukhari. Yana da kyau ni a shawara na Shehu ya kula da ƙa'ida na malaman hadisi cewa a cikin Sahih al-Bukhari babu hadisi maudu'i. Dama dama hadisai ma'allakai da sun kaɗa yi magana a kan shi, duk da shi ma an samu malaman da suka yi isna, suka yi ittisalin isnadin su. Bisa ga maganar gaskiya ba mu ji daɗi ba irin hadisin da Imam Bukhari ake mishi hadisi mai yahudanci, saboda a mazhaban mu na magabata, kamar yadda Shehu ya bayani ya ce su ko dai su yi ta'awili ko su jifa da hadisi. Na so ya ce ko su yi ta'awili ko su yi tafwidi kamar yadda magabata suka yi, kamar yadda mabiya tafiyan sufaye suke bisa. Ba zan manta ba a Shehu Abdullahi
Ma fahimta shi zan yi taliki, sarki zaki.
na au awwalina ka akhirin au
Ya Malam jazakallahu khairan, yayi bari yi taliki. Ya gama.
A bai gama ba dai kare.
Okay.
Bismillah.
To shi ne shawarar da muke bayarwa ga shehu, kuma muna jingina masa da irin wajen ƙoƙarin da yake yi ga kariya ga tafiyan sufaye. Allah ya taimaka ya yi musu jagora.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Mun gode, mun gode. All right.
Na'am, to kai da taliki a kansa, Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin.
Kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Sai dai ina ba wa shi malam shawara, duk akwai karatuttuka da ne akan wannan bayanin da ya kawo na cewa a kawo kaman a ce bai ji daɗi da aka ce wannan hadisin yahudanci ba ne. Ya kamata a samu wani lokaci a ɗebo littattafan Yahudawan don a gwara a gani. Kuma inda ya ji farkon magana ta, ba ina suka Al-Imam Bukhari ba, ba ina sukan shaksiya ba, ba ruwana da shaksiya. Ina bin ma'anan mai hadisi yake. Wannan hadisin ba ta yan musamman ma malaman mu, kai da kake cewa sufi ne, ba wani hatta Imam Ghazali da kake magana akai ya raddanci hadisi a cikin, ya yi maganganu akan wasu hadisai, ya yi maganganu akan wasu hadisai cikin sa. Ba yanda za a yi kawai kun sami na rasuli irin wannan hadisin kawai ka zo ka ce min wani malami ya ce. Kuma sannan ka ji magana ta gaskiya, in za a yi magana hatta akwai maganganu da za a ɗebo na Shehu Ibrahim, na Shehu Tijjani, wanda waɗansu hadisan ne, kamar akwai littafin nan na Shehu Tijjani da ya kawo wanda aka yi shi wani malamin Azhar ya yi takrijin hadisansa da wani ɓangare na cikin Jawahirul Ma'ani.
To wannan da ya ce akwai hadisin Yahudawa cikin Bukhari, da kuma shi ɗan ɗariƙar ya bugo waya ya ce ba su ji daɗi ba, da ya tsaya kan abin da malamin hadisi suka tsaya, wai har da shi a tsoma baki a cikin wannan abin ma. Kuma da ke tantirin jahili ne, abin da ya ɗauko yake karantawa wata magana ce daban, abin da prof ɗin ya zo ya faɗi wata magana ce daban, ya ɗauko ya ƙara rikita al'umma. Wanda kamar yadda na faɗi, ko da waɗanda suke cewa ai khabarul ahad hujjiyatuhu, ko da waɗanda suke wannan cewa hal yufidul ilma bi ma'ana ilmal yaqin aw yufidu zan, hatta su waɗannan malaman suna da matsaya cikin hadisan Bukhari fa, ko da akwai khabarul wahid fa a ciki fa, su karan kansu ma waɗanda suke waɗannan bayanan. Kuma ko da khabarul wahid ne aka samu qara'in bi manzilatil yaqini ne fa, su ma su wa'ancan dai da ya ɗauko yake karantawa, kuma wannan magana suke daban, amma sai gashi yana tsoma baki, zan kuma danna muku shi. Kaga magana prof ita ce ta rikita shi, shi kuma bai yi karatun hadisi ba, ba shi da alaka da shi, kai ko karatun ɗariƙar fa, tantirin jahili ne wallahi summa tallahi cikin ɗariƙar ma wallahi bai santa ba, bai karance ta ba, kawai gada yayi gurin babansa ya kwankwada, amma bai santa ba. Nan fa muka zo kwanaki fa muka ce Shehu Tijjani ya ce Allah yana ko ina da zatinsa, ya ce ƙarya aka yi wa Shehu Tijjani, ya ce Shehu Tijjani bai faɗi ba, ƙarya ake masa. Wai wannan fa malami ne a cikin faɗari fa, sai da ya ji bugu, mun zo mun ta nunawa mun ta wannan, sannan sai ya ce wai wani ɗan uwa ya yi kiransa ya ce wannan magana wai haka take. Kaga kamar bai taɓa karanta Jawahirul Ma'ani ba ma kwata kwata. Kuma prof ya ce masa malami, akwai ɗan uwansa da suke tare da shi irin su malam hadda ma Sayyidi Abul Fathi, wallahi haka ya ce. To kaga in ya faɗi magana ta rikitar da al'umma, wa'annan wawayen sai su zo kuma su ƙara rikitar da al'umma. Yanzu tsaya ku ji in sa muku abin da ya ɗauko. Wannan ina saita mas'alan ne ta koma ma kan abin da prof ɗin ya faɗi kafin in zo kuma in yi raddi akan abin ma da ya faɗi. Da yanda kawai ma ya ƙirƙiro waɗansu lafuza waɗanda malaman ba su kawo su ba, daga aljihunsa ne ya yi amfani da su. Sa'an nan kuma bayan ma haka ma waɗanda ma suka ce akwai khabarul ahad, shi wannan yufidu zan, sa'an nan akwai almutawatir wanda shine ay yufidul yaqin, da suke ma faɗin wa'annan su karan kansu ma da suke faɗin wa'annan. To Ba wai kawai sun saki abun ba ne mutlaqan fa. Su karan kansu akwai quyut, su karan kansu. Kuma ba shine asali ba. Wanda za mu zo mu tattauna mas'alar, mu ringa nuna wa al'umma suna kallo, kuma ba shine asali ba. Su magabata babu ruwansu da su tantance cewa wai wannan mutum ɗaya ne kawai, in dai an gamsu da kai. Sahabi ne fa ya zo, sahabbai suna sallah fa. Ba su san an saukar da ayar da aka canja wa manzon Allah alƙibla ba fa, sallah fa. Sahabi guda ɗaya ya zo suna cikin sallar yake gaya musu, ai ba ku sani ba an saukar wa da manzon Allah aya. Gashi Allah ya ce ya kalli Ka'aba, da yana kallon Baitul Maqdis. Suna cikin sallar suka juyo, limamin su ya juyo fa, mutum ɗaya. Kuma kamar yadda malama suke faɗi, in ka ji ayoyi da suka zo, ba wai a'a ana cewa ba za a karɓi wai magana na mutum ɗaya ba ne in ya ba da labari ya ce kaza, a'a saboda shi kaɗai ne. Ai Allah ya faɗi, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Sai Allah ya ce fasiqun binaba'in, in fasiki ya zo muku da wani labari fatabayyanu. To in ba fasiki ba ne, kai kalmar fasik mufrad ne ai. Sai Allah ya ce fasiki. Haka ka duba ka gani gurin ba da shaida akan karɓi ta mutane biyu, uku, huɗu. Sa'annan ka duba ka gani hatta waɗannan da suke ta wannan kai kawo ɗin fa sun riƙe mazhabobi ƙanƙan fa suna yi da yaƙini suke yi. Amma in ka dudduba waɗanda suka rawaito abubuwan daga gurin limaman mazhaban nan mutum ne ɗaiɗaiku fa, amma sun riƙe da yaƙini suna yi, wai kuma su ne suke so su jefa shakku cikin hadisan Annabi Muhammadu. Akwai ruwayoyi daga Imamu Malik, mutum ɗaiɗaiku ne, wannan dai khabarul ahad ɗin da kuke faɗi, amma sun riƙe ƙanƙam suna yi da yaƙini. In ma ka ce kaza su ce su ƴan malikiya ne, wai kuma yanzu su ne suka yi tsalle daga nan suka koma cikin hadisan Annabi Muhammadu suke sawa al'umma shakku, amma cikin mazhabar su babu shakka, sun yadda sun aminta suna bautar Allah da shi, amma cikin hadisan manzon Allah ne akwai shakka. To kaga yanzu tsa'in danna ma gaji shi wannan jahilin da ya zo ya ce akwai hadisin Yahudawa cikin Sahihul Bukhari, hadisin Yahudawa, ya ce ma a ɗebo littattafan Yahudawan a haɗa a gwara. Kuma prof ya ce wai malami, wai wannan ne malami, ya ce sayyidi, wannan ne sayyidi, ya ce kuma yana tare da shi. Sa'annan ka duba ka ga wata magana yanzu da yayi, wanda yanda na faɗi a duniyar bid'a da ta sunna duk ba wannan maganar. Ko da ƙaddara zuwa za ka yi ka zo ka kare mas'alar da aka tattauna akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ka faɗi abin da waɗansun ka suka faɗi mana, ka faɗi abin da waɗansun ka mana suka kawo cikin littattafai, tunda an yi rubutu, an yi rubutu, matsala ce an tattauna ta sama da shekaru nawa, ɗari nawa. Amma kai da yake wawa ne da ƙiƙi ne kai, sai ka abin da duk duniya ba wanda ya taɓa yi sai kai. A maimakon ka tsaya ka ba da hujjojinka cewa iyayen Annabi sallama kaza, kai ga yanda kai ka fahimta, sai kuma ka juya sai ka ce ma a wai sun fi annabawa duka. Kaga wannan banda wawa banda daƙiƙi, wallahi ba wanda zai wannan kalma, kuma babu ita cikin rubutu, rubutun wala na bid'a wala na sunna. To har da shi kuma a tsoma baki cikin wannan mas'alar. Prof ya jefo shubha, yana neman ƙaƙaba al'umma shakku game da hadisan Annabi Muhammadu, kamar yana nuna ai babu tabbas matan tama ne ake yi, kamar ana bautatawa Allah ne rajaman bil ghaibi, kawai shikenan, kawai lalibe ma ake ma cikin addinin kenan.
Wanda hatta su malaman da suka kana ce ba shine asali ba, amma suna da quyud da su suka sa, suna da dawabit, ba sakin abin suke ba, a'a kawai akwai littattafan da suka ware suka ce ko da akwai khabarul ahad a ciki irin Bukhari da Muslim, tunda al'umma sun karɓe shi kaza kaza kaza, wannan aibu zai yiwu a wannan kaza kaza, a ce dukkaninsu gaba ɗaya ba sa kan wannan, dukkaninsu ba sa kan daidai ba, hatta malaman da shi wannan jahilin ya ringa karantowa. Sa'annan kuma suka zo in an samu khabarul wahid din kuma al-muhtafu bil qara'in, shi ma bi manzilati al-yaqini, suka yi bayani su din malaman da wannan jahilin zan danna muku yake karantowa. Amma ya zo yana tsoma baki, shi yasa nace prof ya ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Na farko ba kawai daga kaga abu ba ne, kila baka fahimce shi ba, kila wannan abin ba shine asali ba, kila hatta waɗanda suka kawo shi ba sun sake shi ba ne, a'a sun masa dabaibayi da waɗansu abubuwa, kawai kai ka zo ka jefo shi cikin al'umma. Da kanan sai a ringa shakku akan hadisan Annabi Muhammad, ba a da tabbas. Wanda ya bautar Allah kawai yayi ne, kawai tantama ake yi ai game da su kawai. Kaga wannan bai kamata ba. Ko da kaddara mas'alar zai tattauna, ya tattauna ya ciro abin da malama suka ce mana wa'ansunsa. Sannan kuma pro da ya zo ai yana sane yayi wannan abin, da ya zo kawai sai ya rusa abin gaba ɗaya, kuma shine daidai, kuma wannan shine hikima, kamar yanda al-Imam Ibn al-Qayyim ke faɗi, al-hikmatu fi'lu ma yanbaghi ala al-wajhi allazi yanbaghi fil waqti allazi yanbaghi. Wannan shine hikima da ya zo sai ya ruguza abin ma nasa gaba ɗaya. Kuma tunda ai ba shine ma asali ba, ba shine asali ba, waɗansu ne suka zo daga baya suka kakkasa. To ya zo yayi condemning din abin kuma shine daidai, dan da a jefa wa al'umma shakku, wai dogaran an dan san wani abu haka an leƙo. Kawai ni abin da nace wato ka san sabon yankan rake, kawai abin da nace kenan wallahi. Farin shiga to dole sai ka yi haƙuri, wanda ba fanninsa ba ya ɗan fara leƙawa, to tabbas zai leƙo muku abin da zai sa muku shakku cikin addinin ku. Dan in ya leƙa to bai yi ta daƙiƙinsa ba, bai fahimce shi haƙiƙanin fahimta ba, ba fanninsa ba ne. Shi yasa ake cewa man takallama fi ghairi fannihi atabil ajaib. Duk wanda yayi magana ba a fanninsa ba zai zo da abubuwan mamaki, a jefa wa al'umma shakku, a ba wa ƴan ƙalaƙato dama. Shi yasa wannan ba daidai ba ne, wannan nasiha ce. Kafin in zo na kashe ma mas'ala, wannan nasiha ce nake yi. Sa'annan akwai firgita jahilai kamar wannan, yanzu zan danna muku shi, abin da ya ɗauko yake bayani daban, da kuma abin da shi prof ɗin ma yake faɗi daban, da kuma abin da malaman da ya ɗauko yake karanta zantukansu abin da suke faɗi daban, amma ya ɗauko ya cakuɗa saboda ba shi da hasila ilmiya game da abin, ba shi da alaƙa da abin, la min qaribin wala min ba'idin, amma ya ɗauko ya zo ya ci gaba da rikita al'umma shi ma. Ni na rasa ma banda ma addinin musulunci ba shi da gata irin wannan wawayen, ai bai kamata ma su ringa sa baki ba wallahi. Tsaya kuma in nuna muku.
Ko da ka ga hadisin nan an ce sahihi ne, to ba fa yana nufin kada'an malaman hadisi suna tabbatar da
Ku dan yi haƙuri in sha.
cewa ɗari bisa ɗari manzon Allah ya faɗi wannan magana. Maganar da profesa ya faɗa shi ne, in an ce manzon Allah ya faɗi hadisi, ko da ka ga hadisin nan an ce sahihi ne, to ba fa yana nufin kada'an malaman hadisi suna tabbatar da cewa 100% manzon Allah ya faɗi wannan magana ba. To da profesa ya faɗi wannan magana, ni ban ɗauka akwai wani ɗalibin ilimi ko malami da ya kamata ya saba da wannan ba, alal idlaq, alal idlaq. To ina ga sai jiya wani sai ya kira ni sai ya ce min ya ga ɗaya daga cikin wani malami a Kano da yake tafsiri a nan Bauchi.
Allah ya kyauta.
Ina ga malam Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi magana ya ce wannan magana ba daidai ba ne.
Na magana profesa ba daidai ba. So gaskiya abin da yasa ni ne faɗi wannan magana, na ce masa ba yadda za a yi shi wannan malamin, tunda mun ji suna ce masa, ɗalibansa suna ce masa malamin hadisin duk duniya, shehin hadisin duk duniya, shehin hadisin Afirka. Na ce shehin hadisin Afirka ya kamata ya jahilci wannan matsala? Haka bai kamata ya jahilta. Sai na ce masa kai ban
Ku ɗan yi haƙuri da
ba, ba haka ya faɗa ba, sai dai ku gane maganar sa ba, ku kawo mun ba. Da aka kawo mun kuma sai na ji bil wallahi lil asaf hakan ya faɗa, yana inkarin wannan maganar ta profesa. To ba ta asubanci ba, kana cewa idan magana akan profesa ana ganin yadda yake muke da shi a ɗariƙa da sauransu, ba haka bane. Za mu yi magana ne akan kawai maganar ilimi da magana na gaskiya, ba wai dan wai profesa mu ba shi kariya, a dan abin da ya faɗa gaskiya ne shi sa za mu yi magana. Wannan maganar da profesa ya faɗa haka take, kuma na yi mamaki ƙwarai da shi malam ya jahilci mas'ala ƙwarai da gaske. Malamin hadisin Afirka ya jahilci wannan matsalar. A gurguje, kamar yadda na gaya muku, za a iya yin lacca ta awa 2 akan ta, amma a gurguje zan ba malam wasu malamai guda uku ya ji me suka ce. Na farko akwai al-Imam Hafiz Abul Fadl Zainuddin Abdurrahim bin al-Husayn al-Iraqi, wanda ya rasu a shekara ta 806, wanda yake al-Iraqi ɗin nan yana da littafi Alfiya, alfiyan nan mai baiti 1003, ya yi ta ne akan fannin ilmin mustalahil hadisi, abin da ya shafi fannin ilimin hadisi.
Allah ya kyauta.
To yana da littafi Alfiyatul Iraqi da ake kiranta da At-Tabsira wa Tazkira fi Ulumil Hadisi. To shi al-Iraqi ya tsara wannan littafin sa ne yayin iktisarin littafin Ma'rifatu Anwa'i Ilmi hadisi na Ibn Salah. Da ya ɗauki wannan littafin sai ya tsara shi, ya rera shi a waƙe, ya iktisarin sa. Zaka ji yana faɗa, yana cewa a ciki: lakhastu fiha min as-salahi ajma'a wa zidtuha ilman tarahu mawdi'a. Ma'ana wannan littafin na Ibn Salah shine tarkizi a ciki. To a ciki shi al-Imam al-Iraqi da ya zo yana bayani akan abin da ya shafi waɗannan abubuwan, da ya tashi ya kawo baitukan da suka shafi hadisi sahihi. Da ya tashi ya kawo baitukan da suka shafi hadisi, sai ya suka shafi hadisi sahihai, kashe-kashen hadisi, ga abin da yake cewa samun hadisi, sai ya ce: wa alu hadal fanni qassamu sunan ila sahihin wa da'ifin wa hasan, fal awwalul muttasilul isnadi bi naqli adlin dafi'il fuadi an mislihi min ghairi ma shuzuz wa min ghairi ma shuzuz wa illatin qadihatin fatusi. Yace fatusi. To da ya gama wannan jawabin, gashi hadisi ya rabu gida uku, sahihi da da'ifi da hasan, sai ya ce fal awwalul muttasilul isnadi, sai ya kawo hadisi sahihi yana bayani a kansa. To da ya zo al-Imam al-Iraqi, da ya zo cikin wannan bayanin kasa, sai ya ce baiti na 14, sai ya ce: wa bis sahihi wad da'ifi qasadu fi zahirin lal qat'a wal mu'tamadu imsakuna an hukumina ala sanad bi annahu asahhu mutlaqa wa qad khada bihi qaumun faqila malikun an nafi'in bima rawahu an-nas. Yace wa bis sahihi, in an ce hadisi sahihi ne, wadda ifi, ko an ce hadisi da ifi ne, kasadu, malaman hadisi abin da suke nufi fi zahirin, a zahirin abin da ya bayyana musu. Su aikin da suka yi, da suka duba wane da wane da wane, suka duba isnadi, a zahiri sai suka ce wannan hadisin sahihi ne, ko a zahiri sai suka ce wannan hadisin da ifi ne. Lalqatu ba su yanke kai tsaye su ce tabbas annabi ya faɗa.
Kaji ko? Yanzu dan Allah, ni na rasa inda suke kawo kalmar tabbas annabi ya faɗa, tabbas annabi bai faɗa ba. Ni na rasa inda suke kamo ta. To Allah ya kyauta. Amma tsaya mu ji.
Ko su ce tabbas annabi bai faɗa ba, ga sha littafi ba. Lallan kanu sai ya ce wal mu'tamadu, abin da yake abu.
Wato hatta shi karan kansa a prop ɗin ma wannan shi yasa na ce muku wannan ba shi da cikakken hankali. Ba shi da cikakken hankali wannan dai. Wallahi ba shi da cikakken hankali, mahaukaci ne, amma malami ne a wajen prof. Kuma yana ma tare da shi. Eh, mai hadisin Yahudawa cikin Bukhari. Ni na rasa yanda ilimi yayi haka, ku yi haƙuri wallahi. Na rasa yanda ilimi ya zamanto haka wallahi. Allah ya sa mu dace, ƙara samu je. Wani abu fa yayi ɗauko yake bayani daban.
Da kuma abin da ake tattaunawa daban fa. Amma tsaya ƙarasa.
Ke ma a gurinmu imsakuna an hukumina, mu kame ba ma yin hukunci ala sanad, mu ce ga wani sanadi bi annahu ahaqqu mutlaqa, mu ce ya fi kowane sanadi. Yace wa qad khada bihi qawm, amma an samu wasu mutane da suka yi dan tabola suka shiga suka ce akwai sanadin da ya fi kowanne. Fakila malikun suka ce a akwai sanadin da za a same shi daga Imamu Malik an Nafi indi ma rawahu nashi zuwa kan sayyidina Abdullahi bin Umar. Mahallin shahid a nan, al-Iraqi ne yake faɗa, yana faɗan cewa ba a cewa ko da hadisi sahihi ne ba ka yin jazami kada hali mi a ilmi aka ce manzon Allah ya faɗa, saboda zai iya yiwa annabin bai faɗa ba. Ba yi kuma kada an ya ce bai faɗa ba, mi a ilmi zai iya
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga ne shi yasa na cewa wannan jahilin fa abin da ya yanki jeji, prof ya kora shi jeji. Saboda yanda yake cewa wai in an ci hadisi sahihi ne, wai ba ana nufin tabbas annabi ya faɗa, wato koda mutawatiri ne shi ma din kenan, tunda ai yana so ne ya alakanta wannan da maganar prof. Hadisi sahihi ne, ba wai ana cewa umuman yayi, kuna jin sa umuman yayi, in an ce sahihi ne ba ana nufin tabbas annabi ya kuma daga cikin sahihin nan ai akwai khabarul ahad, ai akwai hadisi mutawatiri ai, to koda mutawatiri ne sahihin kuma shi ma lal qata'a cewa ai fasararsa shine ai annabi ya faɗa, tabbas ba a cewa haka shi ma. Shi yasa wallahi summa tallahi ku ji tsoron Allah ne kawai, shine abin da zan ce muku. Wannan nasiha ne kafin tattauna karatu. Kaga ya kora wannan jahilin jeji, abin da yake karantawa nan daban da abin ma da prof ma yayi magana akai daban, sun yi nan ne, amma shi nan fitowa yayi ya karfafi prof. Baka da alaka da abu dole sai ka sa baki, baka karanta ba dole sai ka yi magana ka rikita al'umma, tunda su prof sun bayyana ku a matsayin malima waɗanda suke wawaye ko kuma waɗanda suke da kyakkyawan niyya amma ba su da karatu. Su prof su sa ku rikita al'umma tunda sun nuna ku a matsayin malama ne, ku ce akwai hadisin Yahudawa, ku zo ku faɗi wata magana wadda duk duniya ko cikin mahaukata ba wanda zai yi ta da sunan addini, ku zo ku yi ta da nufin kuma wai ku ne ma malama. Kwata-kwata abin ma fa da ya ɗauko yana karantawa kwata-kwata ma ba ma magana ake akan wannan abun ba, ana magana ne akan tashihi da kuma tad'ifi. Wannan abin da yake karantowa cewa mas'ala ce ijtihadiyya, kuma ma koda a ce ma kaddara in yana da fahimta, tunda ya kawo zancen da ake cewa ai ba za a yanke a ce ai asahhul isnad cewa ai shine an wane an wane an wane ba. Kaga koda a nan ma ya kamata ma ya jiyo ƙanshin fa wannan wani abu ake yin magana da shi daban, sa'annan kuma wannan qat'i subut zanni subut wannan wani abu ne daban, koda ya jiyo ƙanshin hakan shi bai jiyo ba. Kawai a'a in malama suka ce ai hadisi sahihi ne, ai ba suna nufin tabbas annabi ya faɗi, wato koda mutawatiri ne din shi ma a maganar prof din kenan. Shi yasa nace prof wato wannan maganar taka ka rikita jahilai kuma ka sa wa al'umma shakku a cikin addininsu game da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama. Kawai shine natijarta, ni ban ga amfaninta ba kwata-kwata. Kuma yanda na faɗi shine sai kun yi haƙuri. Duk mutumin da bai saba karanta abubuwa ba, in ya karanta ya ga sabon abu to zai watso muku shine, ko da bai fahimce shi ba, kai ko da ba shine asali ba, saboda kawai ya zo da sabon abu. In dai daman sabon shiga ne a wajen, kamar yadda Prof Sani Rijiyar Lemo ya bayani, wallahi ko ni da ban kai ɗalibin su ba na fi shekara 15 da sanin wannan matsalar da karanta ta. Kuma ni ba ɗalibin hadisi ba ne, ni ba hadisi na karanta ba, ni ɗalibin shari'a ne. Amma wallahi na karanta mas'alar nan, na santa, na yi bincike a kanta, an karantar da ni ita. Kaga yanzu wata magana ya ɗauko yake daban, shi ta bambanta ma da abin da prof ɗin shi yake cewa. Tsaya ya ƙarasa. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.
ya faɗa. Gashi abin da ya faɗa al-Imam al-Iraqi, al-Imam al-Iraqi. To a ƙasa Wannan littafin wanda al-Imam Iraqi yayi, akwai Fathul Baqi wanda al-Imam Zakariya al-Ansari yayi sharhin wannan littafin na al-Iraqi. Da ya zo ƙasa sai ya ce wa bil da'ifi, ya ce wasu wa bis sahihi wa da'ifi fi qawlihim. Idan ka ji malaman hadisi sun ce hadisi sahihi ko da'ifi a zancen su, hadha hadisun sahihun aw da'ifun, suka ce maka wannan hadisi sahihi ne ko da'ifi, qasadu, ya ce abinda suke nufi a sihhata wa da'af, suna nufin hadisin ya inganta ko ya raunana fi zahiri. Sai ya ce ai fi ma zahara lakum amalan bi zahiril isnadi, a abin da ya bayyana musu kawai a zahirin isnadi ne suke cewa sahihi, a zahirin isnadi ne suke cewa da ifi, lal qaba bi sihhati, ba sa cewa tabbas hadisin nan annabi ya faɗa au da ko bai faɗa ba fi nafsil amri, a waƙin al'amari. Sai ya ce saboda
Dan girman zatin Allah ka duba ka gani, dan Allah. Za ku ji ina amfani da wa'insu kalmomi, dole ne irin yaren da yake ji kenan. Ka ji jahili. Wannan abun fa da yake magana daban da abin da shi prof ɗin yake magana daban. Saboda amma magana prof ɗin ai akwai hadisin da yake ingatacce ne kuma yaƙini ne amma maganarsa. Wannan kuma ana magana ne dangane da tashihi da tad'ifi umuman. Saboda kuma kowane malami ai ijtihadin sa zai yi ai. Shine ai ma'ana cewa lal qata din ai. Kowa zai yi hukunci ne bima zahara lahu ai. Saboda ijtihadin sa zai yi. Kaga abin da ake yin magana fa akai kenan, amma sai dai ya ɗauko wannan sai ya raba ta da zancen prof. Sannan kuma suke yaɗawa cewa ai wannan ma gashi jahili ne fa ya yanki jeji, prof ya kaɗa shi wani waje, bai fahimci ma inda aka dosa ba kwata-kwata. Amma ya ɗauko ya zo ya kafa. Ni na rasa ma to kai da kai kace akwai hadisin Yahuda cikin Bukhari, wayannan malaman da suke bayanin nan da kake karantowa duk cikin su wallahi ko da wasa ɗaya bai ce akwai hadisin Yahuda cikin Bukhari ba, ko da wasa. Ni na rasa ina alaƙar kama da su da har za ka ɗauko littattafan su kana karantawa, baka da alaƙa da su ai kai ina alaƙar ka da su? Tunda kai da kake da itiƙadin hadisin Yahudawa cikin Bukhari, dan Allah wanda ya jiyo ƙanshin ilimin hadisi ya jiyo ƙanshin sa ma zai yi wannan mazancen da kai. Kawai furof kun turo wa al'umma jahilai wawaye, suna sa wa al'umma shakku, suna hayaniya, suna zage-zage, suna rashin tarbiyya da sunan karatu, kun ce wai malama ne su. Allah ya kyauta. Da haka kamar yadda na gaya muku, akwai abin da suke yaɗawa, gashi tsaya in nuna muku shi. Suna yaɗa shi, yaɗa shi suke da sunan duk abin da yake karantawa, kuma wata matsala ya ɗauko daban ya haɗa ta ya cakuɗa ta da wannan yake tattaunawa a kai. Shi yasa kuma na ce ai prof abin da kai kenan, ka rikita jahilai, sa'annan kana nema ka ƙaƙaba wa al'umma shakku game da hadisan Annabi Muhammad. Kawai shine ai natijar. Ga abin da nan ya karanto a nan kenan, gashi abin da ya karanto gashi. Kuma inda a ce ma yana fahimtar siyaq na zance, yana fahimtar dalalatul alfaz, wala zai jiyo wannan mas'alar da yake karantowa daban, wacce prof ma yake magana akan ta daban. Amma da yake jahili ne shi bai sani ba. Ga abin da yake karantowa, kuma a cikin abin in ya duba siyakin abubuwan zai fahimci wannan abin da yake karantowa ba shine waccan mas'alar ba. Don wannan abin da ake so a nuna shine tashihi da tad'ifi amrun ne ijtihadi. Shi yasa ka karanto cewa waɗanda suke faɗin haka suke cewa ba za ka yi ƙata inda cewa asahul isnad shine Malik an Nafi' kaza haka har zuwa ga Abdullahi dan Umar. Akwai waɗanda kuma sun faɗa ai hakan. Kaga wannan wani abu ake nuna ma daban.
Amma da yake jahili ne sai ya ɗauko ya zo yake karantawa, wai da sunan amsa yake bayarwa, wai ai idan an ce wai sahihi ne, wai ba ana nufin tabbas manzon Allah ya faɗi ba. Okay, ko da ya kasance mutawatiri ne ko. Amma maganan ma wa'ancan kenan. Kuma daga ji inda yana fahimtar karatu, wallahi summa tallahi inda yana fahimtar karatu da zai gane abin da ya ɗauko yake tattaunawa a nan daban da abin da wa'ancan malaman suke faɗi daban. Dan yana kawo auham ne, auham yake kawowa a abin da ya karanto. Gashi ya ce wa min tilkal auham, kaga yana daga cikin wa'annan auham din i'tiqadu ba'dihim, kudirin shashin su, anna qaulal ulama'i, cewa zantukan maluma in suka ce hadha hadithun sahihun wa hadha hadithun hasanun wa hadha hadithun da'ifun mabniyun ala al-qat'i, cewa ayyanke ne, sai ce wa hadha aidan batilun wa wahamun ala al-ijma'. Sai ce li annahum yaquluna zalika ala i'timadi sahihi wa da'ifi. Ina ganin nan akwai wani waje da ya dan goge, amma dai ban wannan ba. A'a, afwan, na yi dan yi tsallake ne a shi. Yace li annahum yaquluna zalika ala i'timadi zahiri la ala i'timadi haqiqati al-amri. Sai ya ce wali zalika qala al-iraqi wa fi as-sahih wa ad-da'if qasadu fi az-zahir lil qata'. To inda zaka gano, inda kana fahimtar karatu, magana ake ne akan cewa tashihi da tad'ifi amrun ne ijtihadi, a nan ma inda ma kake karantowa. Sai ya ƙara cewa wa min tilkal awham, yana daga cikin wa'annan awham din, sai ce i'tiqadu ba'dhum anna maqsud al-i'tiradi lil mujtahidi fil mujtahidi adawa. Sai ce wa hadha aidan batilun wa wahamun ala al-ijma'. Kaga ana magana ne akan ijtihadi, shi yasa da ya ƙara kawowa sai ya ƙara kawo abin da shi ma ijtihadi ne. Kaga wancan alal hadis, wannan kuma alal rijal kenan. Nan wane ya ce hadisi kaza kaza kaza, nan kuma wane ya ce abu kaza kaza, wane ya zo ya yi masa i'tiradi, shi ma wane ijtihadin sa yayi, shi ma wane ijtihadin sa yayi. Haka nan ma wannan da ya ce hadisi sahihi ne ijtihadin sa yayi, wannan ma da ya ce hasan ne ijtihadin sa, wannan ma da ya ce da'ifi ne. To amma jahilin nan da ya zo sai ya ce wai idan aka ce wai hadha hadisun sahihun, wai tabbas annabi ya faɗi, tabbas annabi bai faɗi ba. To ko da mutawatiri ne ma a zancen naku kenan ai ana nufin ba tabbas annabi ya faɗi ba. Wai da aka ce hadha hadisun da'ifun, wannan hadisin wai da'ifi ne, wai ba ana nufin tabbas annabi bai ce ba. To ba mu labari idan aka ce wa hadha hadisun hasanun kuma fa shi wanne ne? Tunda wannan ka raba, ka ce idan an ce hadha hadisun sahihun ba ana nufin tabbas annabi ya faɗi ba. Ka ce idan aka ce wa hadha hadisun da'ifun ba ana nufin tabbas annabi bai faɗi ba. To in aka ce hadha hadisun hasanun shi kuma fa gaya mana shi kuma menene? Shi yasa jahilai prof ya kaɗo wa al'umma, wallahi suke ɓata ilimi, suke ɓata addini. Abin da ya ɗauko yake magana daban, abin da shi wancan malamin nasa ma ya faɗi daban, wai ya ɗauko yana wai karantawa. Yanzu wannan kuma 'yan ɗariƙa suke yaɗawa, gashi shi ne suke yaɗawa. Wannan dai jahilin shi ya sa musu wannan abin. Wannan jahilin shi ya sa musu wannan abin kwata-kwata, bai ma doshi inda ma aka ma ainifa ba. Shi yasa na ce prof ya ji tsoron Allah. Ka ringa zuwa kana faɗin abu cikin jahilai, suna ƙara wawaitar da al'umma da jahiltar da al'umma. Kana sa wa al'umma shakku game da hadisan Annabi Muhammad. To wannan jahilin da ya karanto, sai na ji wani sabon jahilin shi ma Ku yi haƙuri, kalmar da ta dace da su kenan. Shi ma ɗaya jahilin, tsaya ku ji abin da yake cewa. Tsaya in sa muku shi. Shi ma ɗaya jahilin nan ku ji abin da yake cewa.
Sahihi.
Tsaya ku ji abin da yake cewa shi
Da ma'anar hadisi al-ahad, hadisi sahihi, hadisi mutawatir. Da ma'anar hadisi al-ahad, hadisi sahihi, hadisi mutawatir. Da ma'anar hadisi al-ahad, hadisi sahihi, hadisi mutawatir. Da ma'anar hadisi al-ahad, hadisi sahihi, hadisi mutawatir.
Kaji.
Da ma'anar hadisi.
Kaji. Ƙwaya uku. Allah subhanahu wataala ka sa mu dace. Ƙwaya uku ne. Eh. Akwai hadisi ahad, sa'annan akwai hadisi sahihi, sa'annan akwai hadisi mutawatir. Eh, ƙwaya uku ne. Yanzu dan Allah wannan ya jiyo ƙanshin ilimin hadisi, wannan dan Allah ya jiyo ƙanshin sa, dan Allah. Dan Allah ya jiyo ƙanshin sa, dan Allah. Ɗalibai, dan Allah, wallahi shi yasa nake ce musu jahilai. Wallahi dan Allah wannan ya jiyo ƙanshin ilimin hadisi, dan Allah ƙanshin sa kawai, dan Allah ya jiyo. Akwai hadisi ahad, sa'annan akwai hadisi sahihi, sa'annan akwai hadisi mutawatiri. Ɗaliban ilimi, dan Allah wannan ya jiyo ƙanshin ilimin hadisi, dan Allah ku yi adalci. Akwai hadisi ahad, sa'annan akwai hadisi sahihi, sa'annan akwai hadisi mutawatiri. Dan Allah wannan ya jiyo ƙanshin ilimin hadisi, dan Allah, dan Allah. Allah ya kyauta. Shi kuma wancan jahilin gashi ya ɗauko wani abu daban ya zo ya kafa shi ma. Wai idan an ce wannan hadisin sahihi ne, wai ba ana nufin tabbas lal qata, cewa tabbas ba yankewa ake lalle annabi ya faɗa ba. A shine matsalar da ake tattaunawa da ba. To koda ya kasance hadisi ne mutawatiri, shi ma lal qata din, tunda ai hadisi mutawatiri dole dai zaka ce hadisi ne sahihi ai. Dole. In dai ka jiyo kanshin ilimin hadisi, dole ka ce hadisi ne sahihi, nan zaka sa shi. Hadisi mutawatiri. Shi kuma wannan amazancan da kuke ɗaukowa qata ne shi kuma. To ta yaya in ba jahili ba ka ce wai ai in aka ce wannan hadisin sahihi ne lal qata, ba ana nufin tabbas annabi, wato ko da ma mutawatiri ne ko. Kai daga jin wayannan wallahi ba su da ƙanshin ilimin hadisi, kawai su prob ne suka koro wa al'umma, su kawai suke ɓata addinin Allah. Wallahi wannan shine maganar gaskiya. Haka kuma wai in aka ce wannan hadisin da'ifi ne, wai ba ana nufin tabbas annabi bai ce ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Daman shi ma abin da prof ɗin ayi ce kenan. Daman wannan matsalar da ka ɗauko kana karanta, daman ita ce waccan. Wai wa'annan fa su ne cikin ɗariƙa fa. Wa'annan su ne cikin ɗariƙa. Da shi prof ɗin da wa'annan kuma jahilan da kake kallo. Wa'annan su ne cikin ɗariƙa fa, wa'annan su ne cikin ɗariƙar. Kuma ƙila wani yana ganin a'a su ne suke ƙwalƙoli wa'annan dai. Dan Allah ɗaliban ilimi, musamman ilimin hadisi, ai sai kwaɗi zuciya wallahi ku mutu. Wallahi sai kwaɗi zuciya ku mutu saboda sanadiyar barnar da wa'annan suka zo suka cikin 'yan mintuna. Shi wancan ya ce akwai hadisi ahad, akwai hadisi sahihi, kuma akwai kuma hadisi mutawatiri, kun ji. Inna lillahi wa dan Allah wanda ya faɗi wannan ya jiyo ƙanshin ilimin hadisi. Ɗalibai ku ji tsoron Allah ku faɗi gaskiya dan Allah. Wannan kuma ya ce idan aka ce wannan hadisin sahihi ne, hadha hadisun sahihun lal qata, ba ana nufin tabbas annabi ya faɗi ba. To a maganan ma da prof ɗin yayi, ko da mutawatiri ne, dan mutawatiri ai sahihi ne, shi ma lal qata ne. Sa'annan idan aka ce wannan hadisin hadha hadisun da'ifun, ba ana nufin tabbas annabi bai faɗi ba. Yanzu dan Allah wa'annan sun ma kai sun jiyo ƙanshin ilimin hadisi ma dan Allah.
To wayannan su ne fa 'yan ɗariƙar, su ne kuma ɗaliban prof ɗin. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Wannan na ɗan saita mas'alan ne kafin na zo raddi akan prof kuma, saboda waɗannan jahilan kwata-kwata sun karkatar da abin yu daga maganar prof, sun fito ba shi kariya, sun yanki jeji, ya kora su jeji. Sun ɗauko waɗansu abubuwa daban suna karantawa wai da nufin su ba shi goyon baya, kuma ba su da alaƙa da waɗannan malaman nan da suka faɗi waɗannan zantuka. Tunda shi yanzu Imamul Iraqi da ka ɗauko kake ta karanta, shi ya ce akwai hadisin Yahudawa ne cikin Bukhari shi. Hatta waɗanda suke cewa ai khabarul wahid la yufidu al-ilm bi ma'ana ilm al-yaqin, hatta su da suke cewa hakan daman suna kallon hadisin Bukhari da Muslim su ce ai hadisin Yahudawa, ko kuma tunda kai iyaka na Bukhari ai ka tsaya, daman suna kallon hadisin Bukhari su ce masa hadisi ne na Yahudawa dama. Allah ya kyauta, Allah ka ceto al'umma. Wallahi ku yi haƙuri ƴan uwa. Shi yasa wannan matsalar da ya ɗauko yake karantawa.
Hadisi sahihi, hadisi mutawatir. Da ma'anar hadisi al-ahad, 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 hadisi sahihi, hadisi mutawatir.
Ga nan ba nan
Da ma'anar hadisi al-ahad, hadisi sahihi, hadisi mutawatir.
Kaji, kunji hadisi ahad. Akwai kuma hadisi sahihi. Sa'annan kuma akwai hadisi mutawatiri. Kwaɗa kenan, kwaɗa kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu dan Allah wannan ka ce ya jiyo ƙanshin ilimin hadisi, ga nan ba nan nasa. Shi yasa wannan taharirin abin akai saboda wayannan jahilan sun yanki jeji ne, shi yasa sai aka fara ɗora mas'alar ma akan sikeli kafin daga baya kuma a zo a tattauna ta, a ringa nuna wa al'umma suna ganin abin da aka ce a ciki. Allah ya kyauta.
Ma'anar hadisi al-ahad.
Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah ka ganar da al'umma. Ganan bana, ganan banan nasa, ganan banan nasa. Allah ya ganar da al'umma. Fatan mu kenan wallahi. Amma wallahi akwai abin ban takaici a abin. Wallahi akwai ban takaici a abin, wallahi akwai ban takaici. Kuma duk takaicin shine kutsowar jahilai cikin ilimin da ba su sani ba, ba su da alaƙa da shi. Kuma malama ne a wajen pro. Malama ne. Allah ya kyauta. Ganon ba nan nasa. Shi yasa wannan abin da suke karantowa daban, wannan wani hauka suke ma da wani jahilci. Waɗannan abubuwan da suke faɗi. Hatta abu ma da prof ɗin ya faɗi ba shi ba ne. Amma kaji yanda suka zo suka wannan. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, aka makalla an wuni lafiya, ya ayyuka?
Alhamdulillah, dakta, ya gida, ya azumi?
Alhamdulillah, kawai kalla ya ibada. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muku.
Amin.
Ya saka muku da alkhairi a kan ƙoƙari na dawo da mutane akan hanya madaidaiciya.
Amin, kuma Allah ya saka.
Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da daga mu akan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin. Allah ya
Wato malam, a cikin yanayi na damuwa da kuma baƙin ciki wallahi nake wannan magana. A ce mutum kamar Farfesa Makari
Wanda wasu suke kaddara shi a matsayin wani wanda yake sun kai shi matsayin mufti ma, a ce wai bai da fikihu a cikin da'awarsa, duk abin da ya gani wannan abun ya dace a fito da shi a fili, bai dace a fito da shi a fili ba, a shi ne abin da ya kamata a rajjaha ko ba shi ba da ya kamata a yi tarjihin sa, kawai sai ya fito ya gaya wa duniya. Wannan kuskure ne mai girman gaske, musamman a cikin yanayin da muke yanzu na fitintunu sun yi yawa da 'yan tatsi ne masu ƙoƙarin rusa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ce sunnar manzo Allah ba gaba ɗaya, da 'yan Abdul Jabbar masu ba'ana a cikin wasu hadisai suna tsine masa habban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kawai ka zo ka kawo wannan matsala ka watsu ta cikin al'umma, wanda ga wato natijar yanzu ya faru, ga shi dai wasu suke ƙoƙarin kare shi, amma gaba ɗaya shi maganarsa ta yi nan, su kuma gaba ɗaya suna ɗauka sun yi gaba gaba ɗaya, sun yi wani hanya daban, abin da ake magana daban, abin da su kuma suke magana daban. Kaga wannan kuskure ne gaskiya, kuskure ne mai girman gaske. Kuma tsakanin Allah kai makalla abin da kake faɗa wallahi wato karina tana tabbatar da shi, ko cewa ki yana tabbatar da shi da cewa wato kusan yanzu ne ake duba karatuttukan, yasa ɗauki da kuma wato wani dai dalili irin nasa mai kama da ɗauki ɗin yake sa ana fito da irin wayannan abubuwa ana watsa su a cikin al'umma, musamman al'umma da take cikin ruwa na ilimi, musamman al'ummar da shubuhohi sun musu yawa, tuno musu yawa. Wannan kuskure ne mai girman gaske. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, a akramakan lawo, ya kamata mutane su gane wannan abin da fa profesa ke so ya yi, to so yake yi musamman ɗariƙarsa ta Tijjaniya ya rusa ta ba gaba ɗayanta. Yanzu shi yanzu ya yadda a ce masa in ya yadda cewa ya tafi tare da wayanda suka ce wato hadisai na ahad wato zanniyyar subuti ne da ma'anar ina ne ma ya kamata malam na ga ya kamata a lokaci da Allah ya saka professor yi bayani da ake nufi da zanniyyar subut a cikin kaya a wajen malaman usul fiqh, sabanin yadda wasu suke fassara an ce zanniyyar subut gani suke yi kamar kokonto ake yi, wanda ba haka ba ne. Zanniyyar subut wani abu ne wanda yake kayi tarjihi, kusan ka iya cewa abin da ka fi yadda shi kin din ya fi yawa akan wato ainihin abin da yake na kokonto, shi ba a nufi da zanniyyar subut. Amma profesa ya kiyaye mutane bayanin, ya yi amfani da zanniyyar subut, zanniyyar subut, zanniyyar subut, sannan kuma ya ki ma yadda ya karantar da al'umma in har ya karanta cewa mutahaqqiquna a cikin ilimin hadisin fa sun wato ainihin ta'kibi ga waɗanda suka faɗa irin wannan maganganun. Yanzu misali muka ɗauki Ibn Hajar, Ibn Hajar kan ba ilimin hadisi kan ba ai yana ɗaya daga cikin manya-manyan mutane, bal ma ka iya cewa kace alhafiz a wannan lokaci kai shiru shi ake nufi ba, ya fi saba wa Profesa Makari ba, ya saba da Profesa Makari. Imamu Suyuti ya saba da Profesa Makari, dukkan su sun goyi bayan Ibn Salah a cikin abin da ya ambata na cewa hadisi wanda yake koda ahad ne to wato yufidu ilma, kuma ba za a ce dan wato ainihin mutum da ya ruwaito ba wai bara a yi rantsuwa a ce wannan abin tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. Wanda kamar inda profesa ya bayani jiya, hatta a'immatul huda wannan shine abin da suke dora akai. Yanzu mu ɗauki magana ta al-Imam Abi Hanifa rahimahullahu ta'ala, yake cewa ma ja'a an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa 'ala ar-ra's wal 'ain. Wannan maganar da ya faɗa shi ma yanzu yana kokonto ne cewa ba zai iya rantsewa manzo Allah ya faɗa ba, har zai ce fa 'ala ar-ra's wal 'ain. Wanda Shehu Ibrahim ne fa ya kawo wannan magana a cikin Jawahir Rasail juz'i na 2 shafi na 40, yake kawo magana Imam Abi Hanifa yake cewa ma ja'a an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa 'ala ar-ra's wal 'ain. Ka gani? To yanzu ya za a yi a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana an ruwaito daga gare shi, ba a samu wani illa a cikin wato ainihin mazajen da suka kawo hadisin nan ba, an shaide su da adala, kuma ka ce wai manzo Allah bai faɗa ba, to don me za ka karɓa? A shi kenan ba za a aiki da shi ba.
Eh, akaran kallahu, amma malam ina ganin kamar wadabta kamar ka kutsa cikin mas'alar fa akwai zama na BI.
Ai babu hikima cikin
Wannan kawai abin da aka zauna a aka yi shine waɗannan jahilan da ya kaɗa.
Okay.
Ka gane?
To ba da bari tafi kansu malam.
Na sun ɗauko waɗansu abubuwa daban sun zo sun kafa suna surutu. To kaga dole a saita mas'alar kafin shi ma a zo karan kansa, don haka akwai zama na biyu.
Na'am, to bari. Gaskiya ne malam, to bari. Ba damuwa. To sai shi wannan mutumin Bauchin wanda ni ba na so na ambata sunansa a baki na wallahi. Wato shi na rasa ma menene damuwarsa. Shi yanzu Yake ƙoƙarin goyon bayan abin da farfesa ya faɗa kuma ya babo wata hanya daban. Shi fa kwata-kwata fa bai kamata ma a ce a wai matsala na ilimi na hadisi ba ya saka baki ba, saboda gaba ɗaya shi wani abu daban yake ɗauka yake addini da shi, ba ma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko kuma yakan ɗauki abin da ya ga dama ne san da ya ga dama, ya rusa abin da yake so san da yake so. Wanda mun sha jin shi ya ce akwai hadisan Yahudawa a cikin Sahihul Bukhari, wanda babu ɗaya daga cikin malaman da yake itibari da su, yake jingina da su, yake intisabi da su a matsayin wanda yake koyar addini a wajen su da suka taɓa wannan magana. Bal ma shi professor jingina ma wanda ya faɗi wannan maganar hauka ya ce idan ba mahaukaci ba ko jahili ba wanda zai wato ainihin kalla hadisin, kalla Sahihul Bukhari yayi wani tsana a cikinsa. Haka ya faɗa, haka ya faɗa. Wanda kuma wannan magana shi ma Shehu Ibrahim ya maimaita wani abu makamancin wannan, yake cewa fa qaulul muslim hadhihi al-ayatu la akhidhun biha aw hadha al-hadith la akhidhun bihi, ya ce da'iyatun uzma wa qamatun kubra tuhaddidu iman al-qari. Duk wanda ya ce wata aya ko wani hadisi wanda yake ingantacce ya ce ba zai ɗauka yayi amfani shi ba, ya ce to kaga wannan da'iyatun uzma wa qamatun kubra tuhaddidu iman al-qa'il, yakan ma wato ainihin ruguza imanin mai faɗin wannan magana, wanda shi abin da shi Abul Fasadin nan ya wato ainihin siffanta da shi ko ya shahara da shi, da kuma wasu masu bibiyan sa na wato jahilai a cikin ɗariƙa. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta, dama dama ma su yi tawili, amma shi rusawa yake yi, ya ce wai hadisin Yahudawa. Kuma a gefe guda sai kuma ya koma yana ɗauko wasu maganganu wanda yake Allah subhanahu wataala ya samu dace. Sau haka yan uwa su gane, yan uwa su ji tsoron Allah subhanahu wataala, su kuma wato ainihin riƙe sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mas'ala da aka kawo wallahi mas'ala ce wacce take idan mutum bai yi nasu ba, idan mutum bai ji tsoron Allah ba, zai koma wato ainihin abin da ake ta faɗa da shi kenan, zai koma ta tsinanci. Yawwa, zai koma ta tsinanci, kuma babu abin da ya kai shi zuwa ga haka, musamman shi wannan sai jahilcinsa da kuma ƙoƙarin kare mai gidansu ta kowace hanya, da hanyar ilimi, da hanyar tashanci, da hanyar hauka, duka ne za a kare. An fahimci me ya faɗa, bai a fahimci me ya faɗa ba, ta dama abun ta'assubanci ne da kuma wato wani abu na kamar cult ne, to za a kare sa. Allah subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi. Aka kalla ya kamata ma da gaggauta karatun da na biyu don mutane suna kishirwa na fahimtar yadda abubuwan suke, kamar yadda shi misali makarin ya caccakuɗa abubuwa ma ya kamata a yi wato tasirin mas'ala din a kuma cire muhallin da za a tattauna.
Amin amin.
Allah subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi.
Za a insha Allah. Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To ƴan uwa ku ɗan yi haƙuri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh Mal Kano, hafizakallah. Allah kare kiyaye ka.
Ya Mal Anwar, ka ci gaba da bayani, zan ɗan tashi amma ci gaba.
Allah kiyaye ka da zaɓen shaitan. Wato ni bai ban mamaki ba makari ya zo irin wannan maganganu, saboda fahimta na da shi cewa kaman ai wanda ke karɓa hadisai cikin mafarki, wanda ya ji da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaba shi Tijjani addini ya kaza sallama naman bayan manzo Allah. Da haka wannan yana cikin abin da yake so ya kore cewa ya kawo ga maganganu ne saboda wannan maganganun cewa kamar akwai ba lalle lalle ne hadisin ya inganta manzo Allah ya faɗa ba, saboda su samu su yi inkarin hadisin manzon Allah, su tabbatar da hadisin da ke cikin jawarin. Yana cikin abin da yasa kaga suke irin wayannan karatu. In baka ba Abul Fatai, kai ka ce hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka rawaito na salatu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba tabbas manzo Allah ya faɗa. Da haka wanga akida suna da shi tun asali, tun ba suke da wanga akida. Wanga akidan da Bakari ya zo yana yin ga wannan maganar Makari, wannan maganar Makari yana iya wanga tun ba yau ba kake ganin kamar akidar su na jiya ne suke so su tabbatar da shi. Saboda su a darikar Tijjaniya akwai hadisai na karya wanda ke suna kafa hujja da shi, kamar hadisin da ake cewa kamar abin da Allah ya fara halitta farko shine askin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga matsayin Makari ya yi wannan hadisi, kuma wannan hadisi hadisin karya ne. Kamar cewa Shehu Tijjani manzo Allah ya bar darikar Tijjaniya, wa'anda duka karya ne. Cewa kamar salatul fatihi tana gaba da salatul Ibrahimiyya, wanda duka sun kawo ne su ɗan dalikan Tijjaniya su karyatar da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Professor Makari ya faɗi, Professor Dr. Sani Umar Rijiyar Musajiya, su karyatar da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don su tabbatar da wasu hadisai wanda yake muta malum sun da'afantar da hadisan, su ce wayan ga hadisan karya ne. Su da wannan su da irin wayannan hadisan suke addini.
So shi yara su mara ma maganan Makari baya shi da su fito su zo su yi magana, su juya akalan maganan, su mai da maganan wani abu daban, wanda shi Makarin ba wannan magana, yana magana daban, su ko suna magana daban. To yana cikin dalilan da ni yasa ban yi shakkan maganan da Makari ba, saboda shi zaman shi nan akwai hadisai da yawa karya ne, amma tun da shanin suka kawo ba zai karanta wannan hadisi ba, ya jira wannan hadisi. Da haka maganganun da malumma suke faɗi, maganganun da malumma suke faɗi cewa kamar hadisi kaza, hadisi kaza, hadisi kaza, ya tan ta subhanallah, bai da fandi ta ilimi ko na miskal zaratu na hadisi, amma ya je ne kawai ya je karanta abu wanda yake ya karanta abin bai fahimci abin ba, ya zo kuma kawai ya mai abin nan karansi, yana maganganun da shi karan kanshi yana magana yana rubuta kanshi, don shi da kanshi maganar da yake faɗi ya san ba fahimce shi ba. So shi ke magana cewa ina fata kun fahimce ni, saboda ba yadda za ka yi, kai ba malami, kai ba talibin ilimin hadisi ba ne, ka zo ka zamna kuma kana so kai ma hadisi wasanni yara. Da haka in ka duba maganganun da shi Makarin ya yi don ya tabbatar da hadisin da shi hannun su kawo, ba zai yi karyata ba, bai zai yi karyata ba. Shi ko wannan shakkiyin na Baucin, shi kuma ya kawo da dama shi na da jahilci cewa kamar an yi hadisan manzo Allah ba tabbas manzo Allah ya faɗi ba, ka ya faɗi ya ce ba tabbas salatul Ibrahimiyya manzo Allah ya faɗa ba, an wani, an wani, an wani, an wani, ba tabbas ne manzo Allah ya faɗa ba, amma salatul Fatih ba gulikat, ai Shehu manzo Allah ne zo ba Shehu Tijani, kuma su sun yarda da wannan abin, kuma da wannan abu suke bauta. To malamin ba da kiki ba, wani ne shi kamar wai iyayen manzo Allah sun fi annabawa? Don girman Allah, don girman Allah, ba abin da ba shi cikin littafi, ba shi cikin maganar magabata. Haka kawai wani yaro dan iska cikin wani kauye, cikin wani gidan jallaka, ka zo kawai ka zo ka ta magana kai sai cewa ai hadisi, ai iyayen manzo Allah sun fi annabawa. A wani littafi, a wani riwaya aka samu wannan abin? So shi ire-ire yi wannan dole su zo su ce wa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisin da ba ingantattu ba ne, wanda suka inganta zai zo cewa ba inganta, saboda su ba sa aiki da isnadi. To mutum na aiki da isnadi, yanzu salatul fatih ma wuli kan na isnadin sa bai da isnadi. Da haka duk wanda ke aiki da isnadi ba zai yarda da salatul fatih ba, ya san karya ne. Amma su Makari su ba sa aiki da isnadi, so shi dole ne na ce hadisi ko da ya inganta manzo, ko da manzo Allah ya faɗi, ba lalle ne ya inganta ba. To kaga wannan magana akwai wasanni da hankalin mutane, wallahi akwai wasanni da hankalin mutane. Da haka wallahi Professor Makari ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah. Abinda ba shi da ilimi kai, wallahi kai zai faɗi. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Abinda baka da ilimi kai ka zo ka faɗi, zaka yi al'umma ne, da ka yaudari bayan Allah ne, kuma ka cusa lokacin da ake cikin sanarin, lokacin da ake cikin wuyan mutane su fahimci hadisan manzo Allah, wai suna nan suna kare hadisan. Wani a duk lokacin kuma mutum da ya fito cewa wai hadisan Buhari akwai Yahuda, akwai hadisan Yahudawa, a duk lokacin da ya zo wai hadisan ba lalle ne hadisi ya inganta, amma ba lalle ne manzo Allah ya faɗa ba. To wani irin magana ne wannan? Wani irin lafazi ne yake son kai? Kana fahimta addinin cikin yaren Hausa, cikin yaren ka na Hausa ne, ko a Larabcin da kake fassara zuwa ga Hausa? To kuma Larabcin ke fassara zuwa ga Hausa, har sai ka je ka nemi kalmomin da ka fassara su, don ba kowane kalma da ka zo ka fassara ba, ba kowane kalma da ka zo ka fassara Larabcin da shi ba. Allah, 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 Allah shi dai shiga a ji tsoron Allah, saboda addini amana ne. In baka da ilimi abu ka zo ka zama kana ta ka zo ka nuna jahilai. Malam shi da nake magana yanzu, wanda ya ce salatul fatih lima ugulika, ya yarda bakin manzo Allah ya fito, shi da zo na magana wai hadisi ya inganta ko bai inganta ba. Ya to yanzu salatul fatih lima ugulika ina isnadin ta, in ma bata inganta ba, to ina isnadin ta? Mukaddara bata inganta ba, da Allah ina isnadin da bata inganta ba.
Ya ce ma ai yaƙini ce shi a wajensa, amma ga shi hadisan manzon Allah ya zo yana cewa
Babu shi. Yakini ne shi a wurinsa. Amma salatul Ibrahim ka ce ya yi manzo Allah faɗi, ya yi manzo Allah faɗi ba, ya inganta, ya yi bai inganta ba.
wallahi haka ya ce. To ka irin wannan mahaukatan ka turo wa al'umma su nan zo suna bata addinin Allah. Wallahi cewa shi salatul fati yana da yaƙini, yana da yaƙini a kanta, yana da yaƙini a kanta. Wallahi abin da ya ce to ita ma tana daga cikin sahihi ko a ai tana daga cikin wannan. To amma kaga ya zo nan yana sa baki.
Malam, mukaddara maganar da Makari ya faɗi haka ne. A wannan zamanin da ake nuna mutane su fahimci hadisan manzo Allah, ya fito zai wannan magana. Mukaddara magana haka ne.
Allah ya kyauta.
Baka taba karanta wata mas'ala na addini ka fahimci abin ka zo kai bayani ba. Abin da ka karanta baka fahimta shi ka zo kana mutane bayani. Kuma kana so mutane su fahimce ka.
Allah ya samu dace. Allah ya saka
Allah tabbatar da alheri.
Yawa amin, mun gode. Ga wani yayi kira. Ga wani yayi kira. Allah ya kyauta. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Akan Allah, barka da
Na'am, barka da an tashi lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah, ibada ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, Allah ya karɓa mana.
To Allah amina imana, Allah ya saka alheri. Ne wannan bayan Allah ai mana sun daɗe suna cutar da al'umma. Wallahi haka professor ya ce ko su suka zo su tufar faɗan maganganu na jahilci, ba dama wani malami ya zo ya faɗi magana kai sun zo sun ci mutuncinsa ko sun zage shi, shi kuma zai iya hana su domin shi yasa.
Allah ya kyauta.
Yanzu ma malam, ko mu ƙananan ɗalibai ai muna iya fahimta wannan matsala. Inda aka dosa daban, wannan professor da ya zo yi daban.
Allah ya kyauta.
Dai Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin,
Allah ya jagora, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, Allah ya saka da alkhairi, mun gode. Allah ya kyauta. Ina kiran waɗanda suka yi kira ne yanzu zan tashi. Wato ɗan uwa, kamar yadda na yi magana, abu na ƙarshe shine wato kaga wannan yaron na prof, wanda prof ya ce malami ne, wanda ya ce akwai hadisin Yahudawa cikin Bukhari. Wallahi inda ma yana da tunani bai kamata ma ya sa baki cikin wannan ma matsalar ba, ballantana ma ya ɗauko waɗansu zantuka na waɗansu malama wanda abin da suke magana a kai daban, abin da shi prof ɗin yake ma faɗi daban, yanzu yana karanta wa al'umma wai da nufin yana ba wa prof kariya. Na faɗi na ce ga abin da ya karanto 'yan ɗariƙu suke yaɗawa gashi, wato wani abu ake magana daban a nan. Malam Sabi'u Mande, na tashi, afuwan, ma haɗa a zama na biyu. Wannan wani abu ake magana daban da ya karanto, su kuma jahilai suka ringa yaɗawa. Wannan fa wata mas'ala ce daban. Kuma wannan abin da yake cikin nan ma, abin da suke so su nuna a nan, tashihi da tad'ifi amurin ne ijtihadi, shine kawai saƙon da kenan. Amma ba wai suna magana ne akan hadisi mutawatiri da kuma khabarul ahad ba, ba akai ma suke ba. Amma da yake jahili ne bai sani ba, sai ya ɗauko ya karanto, su kuma jahilan ɗariƙa da ba su da hasila ilmiya, ba su da alaƙa da ilimin hadisin Annabi Muhammad suke yaɗawa wai da nufin an yi raddi. Kuma ni nake cewa inda yana jiyo ƙanshin dalalatul alfaz, to da bai ɗauko wannan ma ya karanto ba, saboda siyaƙi ya nuna ana batu ne akan ijtihadi ne. Ka ce wannan hadisi sahihi ne, wannan hadisi da'ifi ne, kawai a kansa ake magana. Siyaƙin ya nuna dan gashi da ya ce cewa wa min tilkal awham, yana daga cikin waɗannan awham ɗin, ya ce i'tiqadu ba'dihim, ƙudurcewar shashin su, anna qawlan ulama'i, cewa faɗin malama, hadha hadithun sahihun wa hadha hadithun hasanun wa hadha hadithun da'ifun mabniun ala al-qat'i. Yace wa hadha aidan batilun wa wahamun ala al-ijma'. Yace faɗin malama cewa wannan hadisi sahihi ne, wannan hadisi hasan ne, wannan hadisin da'ifi ne, ƙudurin waɗansu da suke cewa mabniun alal qat'i, ai ya gini ne akan yanke cewa hakan yake, ba wai ijtihadi ba ne nasu suka yi.
Yace haza aidan batilun wa wahamun, wannan ma batil ba daidai ba ne, wahami ne alal ijma. Ina karanto abin da aka rubuta, abin da ya karanto. Sai ya ce li'annahum yaquluna zalika, saboda su din suna faɗin haka ne ala atimadi zahiri, bisa dogaro kan zahiri, abin da ya bayyana gare su kenan na ijtihadin da suka yi, la ala atimadi haqiqatil amri, ba wai akan dogaro kan haƙiƙanin al'amarin ba. Sai ya ce wani zalika qala al-iraqi, saboda haka ne Imam al-Iraqi ma ya ce wa fi sahihi wa da'ifi qasadu fi zahiri lil qata'. Yace hakan cikin cewa hadisi sahihi da kuma da'ifi ne, ya ce qasadu fi zahiri ai fi zahiri ma badalahu, cikin zahirin abin da ya bayyana gare su na ijtihadin su da suka yi, lal qata. Dan kowane mai ijtihadi yakan yi daidai, yakan yi kuskure. To kaga wannan abin fa da ake magana akai kenan ya ɗauko ya karanto, ya zo kuma yake yin wani abu na wawanci na jahilci. Wai idan aka ce hadha hadisun sahihun, wai wannan hadisi sahihi ne, wai lal qata, ba ana nufin tabbas annabi ya faɗi ba. To ko da ya kasance mutawatiri ne ma a maganar prof ɗin kenan ma. Kaga wannan jahilci ne da rashin fahimtar ma inda ma ilimi ayyadosa. Wai idan aka ce hadha hadisun da'ifun, ba ana nufin cewa ai manzon Allah bai faɗi ba tabbas. To idan aka ce wa hadha hadisun hasanun kuma fa, shi kuma sai a ce masa ne ba ma abin da za mu faɗi tunda ka rarraba. Idan aka ce hadha hadisun hasanun, ba ana nufin tabbas yanke cewa annabi ya faɗe shi ba. Wa hadha hadisun da'ifun, tabbas ba ana nufin annabi bai ce ba. To idan aka ce wa hadha hadisun hasanun, shi kuma fa, shi ne ake cewa wannan abun fa ya karanto. Su kuma ƴan ɗariƙa suka yi ta yaɗawa, wai da nufin shi ne ma mas'alar. Sannan na ce inda a ce ba jahili ba ne, da ya jiyo ƙanshin a wajen da ya karanto, da ya jiyo ƙanshin cewa abin da ake so a nuna a nan shine tashihi da tad'ifi al'amari ne na ijtihadi. Kowane malami zai yi magana ne kan rawi ya sa shi a sikeli bisa ijtihadinsa da ya yi da kuma zahirin abin da ya bayyana gare shi. Daman ai nahnu nahkumu bizahir, ai wallahu yatawalla sara'ir. Ai to zaka iya jiyo ƙanshin cewa wannan abin da ake nunawa kenan a wajen bisa abu na gaba, dan da a ƙasa cewa yi wa min tilkal awham, yana daga cikin wannan awham ɗin nan ya ce i'tiqadu ba'dihim, ƙudurcewar shashin su anna maqsud al-i'tiradi lil mujtahid fil mujtahid adawa, cewa idan mujtahidi yayi i'tirabi ga wani mujtahidi ya ce abin da ya faɗi ba daidai ba ne saboda kaza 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 kaza, waɗansu suna ganin wannan adawa ne, ƙiyayya ne. Yace wa hadha batilun wa wahamun alal ijma. To kaga abubuwan da yake kawowa kenan, abubuwan da ake ijtihadi a cikin su. Ba wai ya kawo ba ne abin da ka karanto an ce hadha hadisun sahihun, wannan ba ana nufin tabbas annabi ya faɗi ba ne. To amma maganar prof ɗin ma hadisi mutawatiri yaqini ne, qata ɗin ne ai, kuma sahihi ne shi ma. Kaga kwata kwata ba su ma fahimci inda ma aka dosa ba kwata kwata. To wannan na fara saita mas'alan ne kafin na zo tattauna ta. Sa'an nan abu na biyu, shi kuma wancan jahili da ya zo sai wani kashe-kashe, wai idan aka ce wannan hadisi, wai akwai hadisi ahad, akwai hadisi sahihi, sa'an nan akwai hadisi mutawatiri. Dan Allah wanda yayi wannan taqsimin, dan Allah ɗalibai na ilimi, dan Allah ya jiyo ƙanshin ilimin hadisi, dan Allah mutum ya zo yayi wannan kashe-kashen ya ce wannan hadisin ahad ne, yana daga cikin ahad, wannan hadisin sahihi ne, kaji wannan hadisin mutawatiri ne. Dan Allah wanda zai faɗi wannan ya jiyo ƙanshin ilimin hadisi, dan Allah, dan Allah.
To kaga prof duk kai ka janyo. Ka rikita jahilai kuma kana nema ka jefa wa al'umma shakku akan hadisan Annabi Muhammad saboda wani abu da kake takama ka karanta. Na hatta abun ma ni abin da nake kallo kamar ma ba ku fahimci ma abun ba. Kakaf ɗinku daga prof ɗin har waɗannan su kuma jahilan. Daman su ainihin ba da aura idan prof bai fahimta ba, saboda hatta cewa ma qat'i subut, zanni subut, wannan zannu ɗin wani irin zannu ne? Wani irin zannu ne wannan? Cewa zannu ne mashkukun fihi ne, haka ake cewa kamar annabi ya faɗi kamar annabi bai faɗi ba ne, haka ne dan girman Allah a ciki, haka ne a cikin wannan zannu ɗin. Wani irin zannu? Ai akwai azzannu rajih ai, ko wannan shine a wajen. In dai hadisin ya inganta daga cikin khabarul ahad, a cikin ma wancan mazance kenan ma da ake wanda ba shine asali ba, azzannur rajih ne a wajen ai. Shi karan kansa wannan zanni subut din ai, ba wai shakka ake shin ya faɗi ko bai ai faɗi ba. In dai wanda ya ce manzon Allah ya faɗi siƙa ne, to ai saboda ma siƙan ne aka yadda ma da abin da ai ya faɗi ai, ko da kuma ai mutum ɗaya ne. Kuma yanda malama suka yi bayani cewa wannan taqsimat ɗin gaba ɗaya sahabban manzon Allah ba su san shi ba, su Imamu Malik su wannan duk za mu zo mu nuna wajen. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Amma dai gaskiya dai a ji tsoron Allah kawai, wannan shine abin da zan ce. Sai kuma in Allah ya yarda na zo na kashe mas'alar. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.